Wasu rahotanni daga jihar Kano na cewa wani jami'in ɗan sanda ya amshi addinin Musulunci a jihar Kano. Kamar yadda rahotannin daga jihar Kano ke cewa, jami'in ɗan sandan ya gano gaskiya ba tare da ɓata lokaci ba, ya rungume ta. Wani jami'in ɗan sanda Kirista ya karɓi Musulunci a jihar Kano a ranar Alhamis ne. Wani jami'in tsaro daga ofishin 'yan sanda na Jakara da ke birnin Kano ya zo da kansa, sannan ya buƙaci shiga addinin Musulunci ba tare da tirsasawa ba. Ya karɓi kalmar shahada, kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kalmar da muke fata tare da addu'ar Ubangiji Allah ya sa ta zama ƙarshen furucinmu, amin. Kuma ya buƙaci suna irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Sayyidina Abubakar. Take yanke aka ba shi kalmar shahada, sannan kuma ya shaida ya rungumi addini ba tare da ɓata lokaci ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Wannan rahoto dai ya fito daga Harisu Abdulkadir Amini. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki addinin Musulunci ya kuma ɗaukaka shi. Ubangiji Allah ya kare mu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, hanyar bin sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.